Shi ko wannan kalma ta adalci kalma ce da take da faɗi. Adalci, adalci tsakaninka da mahaliccinka, adalci tsakaninka da bayin Allah. In an ce bayin Allah, kaga matarka ta shiga ciki, 'ya'yanka sun shiga, abokan zamanka, maƙwabtanka, mu'amalarka duk da kake, duk inda to adalci ya zo a ciki. Eh, kalma ce ita ta adalci, 'yan uwa, wacce take da yau da yawa ba ma fahimtar ta. To da muna tsaida adalci yadda Allah ya umarce mu mu yi, to da mun zauna lafiya. Domin adalci, kishiyan adalci shine zalunci. To yau zalunci shi ke damun al'umma a ɗaiɗaikunmu da gwamnatocinmu da yadda duk ake zama a yanzu. Zalunci, zalunci, zalunci shi katutu. Shi kuma sadda duk za a sanya zalunci a kau da adalci, to lallai duk inda zalunci ya shiga, to yana ragargaza wannan abin da ya shiga ne. Idan zama ne a gida mahaifi da 'ya'yan shi akwai zalunci ba adalci, to lallai gidan zai tarwatse. Idan miji ne da mata ko matansa ba adalci, to sai zalunci, to lallai wannan auren zamantakewa za ta ƙi daɗi. Za a ta zama a haka, amma zaman zai ƙi daɗi saboda me? Zalunci. To haka in ka taho tsakanin al'umma, shugabanni da wanda ake shugabanta, in har ya zama su shugabanni abin da suka sa gaba shine zalunci, rashin adalci, to lallai wannan al'umma tana gab da rushewa, tana gab da ragargajewa da rushewa da tarwatsewa. Eh, saboda me? Alkawari ne na Allah ko wato tsari ne na jahilai, kafirai, amma suke adalci a tsakaninsu, to sai Allah ya tabbatar da gwamnatinsu, ya tabbatar da wannan tafiya tasu. Amma in dai ana zalunci, ko gwamnati ta musulunci ce, ta musulmi ce, amma zalunci suke, ba sa adalci, to Allah zai ragargaza su. Wannan ya kamata mu fahimta, mu tsaya a kan shi in har muna so mu sami nasara a rayuwar mu ta yau da kullum. Amma in ba haka ba, wallahi tallahi billahi, ba inda za mu je, kullum sai dai mu ta cewa gara jiya da yau, gara jiya da yau, gara jiya da yau. Saboda me? Inda duk ka waiwaya ka waiwayo, abin da yake tabbata wato jawo wannan ababen shine zalunci ne kawai da rashin adalci. Mu ɗauki misali ɗaya a ƙasar nan tamu, tun da aka yi su tura mulkin mallaka suka mallake mu, suka yi shekarun da suka yi wajen shekara 100 turawa na mulkin wannan ƙasar kafin ta zama sunanta ma Najeriya. Dan suka haɗa suka mallaka, suka yi abin da suka yi, suka bar abin da suka bari na ɓarna, na rushe shari'ar musulunci da tabbatar da tsare-tsarensu na kafirci. To ko da aka karɓi mulkin kai, wannan ababen suna nan. To amma wanda suka karɓa a lokacinsu akwai adalci, duk da sun karɓa ƙarƙashin tsari na constitution ba shari'a musulunci ba, amma akwai adalci. Lokacin waɗancan shugabanni na farko a Najeriya, tun sannan haka aka gwamutsa ta kudu, gabas, arewa. Ko? Wannan haka aka haɗa ta, aka ce ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. Amma tun da aka haɗa ta haka ake faɗi, wani ɓangare ji yake shi daban yake, wani ɓangaren ji yake shi wato so ma yake cin gashin kanshi. Ta wannan lokaci shugabanni na wancan zamanin, arewacin Najeriya suke da arziki, arzikin gyaɗa, arzikin kuza, arzikin auduga, arzikin ƙirgi. Waɗannan abubuwa su ake fitar da su waje ake samun kuɗi. Da su aka fara gina Najeriya sai da aka yi Najeriya. Kuma aka yi sannan aka ce hedikwata a can Legas za a yi ta, inda bakin ruwa yake. Da wannan kuɗaɗen da nake gaya maku, 'yan arewa duk da su sannan suke mulkin, aka riƙa kwasa wannan dukiya aka je aka gina waccan Legas ɗin. Aka yi hanyoyi wasu akan ruwa, aka yi ma'aikatu duka na tarayya, aka yi gine-gine, aka gina Legas duk da wannan kuɗin. Ko? A lokacin tun da adalci ne, da Legas da Kano da ina ne da Borno duk sunan ƙasa ɗaya ce, al'umma ɗaya. Ba a cewa kuɗin can ne ba za a kai su can ba, kuɗin can a bama can. Babu wannan. Wannan menene wannan?
Adalci ne, tunda dai an ce ƙasa ɗaya ce, in a arewa ake samar da gyaɗa da auduga da waye, to ta wannan arzikin na ƙasa ne, na Legas ne, na Kano ne, na ko'ina ne. Tunda me, in dai har na hukuma ne. To kaga wancan haka aka taho, aka gina can, aka yi komai. To yau sai aka waye gari yau can suna da wannan, aka fitar da man da aka fitar, duk da wannan kuɗaɗen aka fitar da wannan man. To sai yau aka waye gari can ya ginu, yana da kamfanoni, yana da waye, yana samun kuɗi. Mu kuma yanzu ba gyaɗa, ba auduga, ba ƙirgin, ba wane ne ko? To shikenan yanzu sai a ce to abin nan ne can, abin da ake samu a can na can ne, ba na nan ba ne. Wannan adalci ne? Ai tun da dai ƙasar tana nan a matsayinta ɗaya, da abin da aka samu a Maiduguri, da abin da aka same shi a Legas, da duk inda aka same shi na me, na ƙasan ne. To ashe ko ina ne za a amfana da wannan abin. Ba za a zo da wani tsari da wata doka a ce a'a, yanzu abin da aka samu a Legas kashi kaza na Legas ne, sauran ɗan abin da za a yi a'a, kowane wuri ya sama ma kan shi abin da ya sama ma kan shi. Ɗan abin da za a yaga a ba saura san masu za a yi, dan ba a wurinsa abin ya samu ba. Ana an yi adalci? To ashe kaga kenan ya kamata mu gane, ɗan uwa. To duk sanda za a yi adal da aka yi adalci wancan lokacin, ba a zauna lafiya ba, kuma ba a ci gaba ba. Da aka fitar da man, man ko ina ake amfana da shi. Da aka gyara Legas ɗin, harka inda ake shiga da kaya da fita da su, arzikin ba dai ake amfana ba. To shikenan sai yau kuma sai a sami wani lokaci a ce a'a, wancan abu a gyara shi, ba kuskure ne. Kaga wannan tsantsar zalunci ne, ba adalci ba ne. To duk sanda za a ce za a yi irin wannan, to lallai abin da zai barazana ga ƙasa shine rugujewarta. Dan shi Allah baya barin zalunci ya ci gaba. In muna so Najeriya ta zauna lafiya ta ci gaba, to lallai shugabanninta da mulki ke hannunsu su adalci, su nisanci zalunci. Domin wannan zaluncin da za su yi zai sabbaba fitina ne, zai sabbaba bala'i. Dan ba yadda za ka ce gidanka ne ga baki ɗaya, can da gida a cikin gidan ko da ɗaki, can da ɗaki, can da ɗaki, sai ka ce wancan ɗakin shi kaɗai za ka kula da shi, wancan ɗakin ba ruwanka da shi, kuma ka ce wai duk gidanka ne. Ka yi daidai? Ka yi zalunci. Zalunci ne wannan. To shi yasa dole sai mun fahimta, ko da ake cewa Najeriya tsarin da take tafiya kan tsari ne ba na shari'a musulunci ba, kan wani constitution, to wannan constitution ɗin ya kamata a girmama shi ko shi. Mun ji an tampering ɗin Ƙur'ani, da yan Ƙur'ani ne ayoyi ga su nan birjit wanda suke bayani kan adalci, kuma tsaye da adalcin shine daidai. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna Allah ya amurkum an tu'adul amanati ila ahliha. Allah yana umartar ku ku ba da amanoni ga ahalin amana. An baka mulki, to amana ta ƙasa aka baka, sai ka ba da amanar ga ahalin amana. Ƙasar da aka baka, aka baka shugabanci, to ƙasar ta zama amana a gare ka, sai ka ba da amana, kaka ci amana. Allah ya ce wai za hakamtum bainan nasi an takumu bil adli. Idan za ku yi hukunci tsakanin mutane, ku yi hukunci da adalci. Kana alƙali ne, kana shugaban ƙasa ne, kana gwamna ne, ciyaman ne, ɗan waye ne, kowaye kai, in dai za ku yi hukunci tsakanin mutane, Allah ya ku yi shi da adalci. Inna Allah ni'ma ya'izukum bi, inna Allah kana sami'an basira. Ashe kaga kenan adalci shine zai sa mu zauna lafiya. Kuma duk wanda yake yanzu ka ɗauki 'yan majalisar mu, ai nauyi suka ɗauka ma kansu, wakilai ne namu. To duk abin da zai taɓa mutuncin mu bai kamata su bar shi ba. Sun yi adalci kenan. 'Yan ko suka bari aka yi abin da ba daidai ba, sun yi zalunci, domin a matsayin wakilai suke. To kaga adalci, 'yan uwa, shine aje abu a kowane a mahallinsa. In ko aka ƙi adalci, abin da rashin adalci ke haifarwa yana haifar da rushewa al'umma, yana kawo bala'i mai halaka al'umma, yana sababa talauci.
Domin shi in ka ce gidanka gidanka ne duka, ka kula da can ka watsar da can, to abin da ya sami can ɗin zai iya shafar can ɗin. Ba haka ba ne? Yanzu ka ɗauka ka zo ka ce za ka saka haraji ga 'yan kasuwa, harajin da ya fi ƙarfinsu. In ka sa musu haraji, su kuma me za su yi? Ƙara kuɗi za su yi a kayansu. Don me ka sa musu? To wannan ka ƙara musu, shi kuma sai ya sabbaba me? Ƙin saye. A to talaka ba zai iya saye ba, abin ya fi ƙarfin shi. Idan mutum 100 zai saya, to kila ka sami 50, saura 50 sun me? Sun kasa. Wannan da suka kasa suna cikin ibtila'i kenan. To inda ya ƙasar taka ce ko gidan naka ne, duk wanda ya shiga bala'i sai bala'in ya kewa ya haɗu ka. A yanzu ba sallah muke ba, a tashi sai ka ji mutane sun tsaya suna bara. In kai kana da abin da zaka ci, su da suke baran abin bai damun ka? Ba ka jin abin baya, ba ka jin daɗi, abin bai maka daɗi a rai? Ai buƙatar ka kowa yana cikin kwanciyar hankali, na da abin da zai ci sha. Maganar kuɗi ne na a tara su ne dama Allah bai tsara mu al'umma za a zama ɗaya ba. Amma magana a ci a sha ka a kwana da yunwa, duk mai mulki fatansa kenan. Umar, Allah ya ƙara masa yarda, cewa ya taguwa te tuntuɓe lokacin da yake mulki, tsoro yake kada Allah ya tambaye shi. Da aka saukar da fari a zamaninsa, fari aka yi, ya zama ba ruwan sama, aka sami ƙarancin abinci, ba iya cin gurasa ko biredi da miya ko da nama ko da mai. Shi zai iya ci a matsayin shi na khalifa, amma cewa yadda kowa ke ci ba mai, shi ma zai ci ba mai, dan shi ma ya ji abin da talakawa suke ci, saboda adalci. To mu yau wannan yana faruwa? Tsarin ma da aka tsara protocol ma na gwamnati yanzu, kai ka san wannan ba zai yi ba. Yanzu ko gidan gwamna na nan Kano ka shiga, ba ka da ikon abincin da za a tsara. Ko kana da shi? Tsari ne na protocol na abincin, me za a dafa, me za a yi, me komai, kai ba kai saka ce ga yadda za a yi ba. To balle na gidan shugaban ƙasa, duk abin da ake an tsara shi, kai dai dai kai ta gani kawai. To kaga wannan tsarin, inda tsari na adalci za a yi, da mutane ke fama da yunwa, shi ma shugaban ƙasa sai ya ɗan riƙa jin yadda ake ci, ya ji damuwar da ake ji, yadda ake fama. Amma yau haka ne? To adalci, yan uwa, shine zai sa mu zauna lafiya. Sadadi ya zama babu adalci, wallahi za mu shiga cikin tashin hankali. Shi yasa wani shugaba ya zo, shi adalci ba ruwan shi da ƙabilanci, sha ƙabila ta ce zan fifita ta, ba ruwan shi da area yanki ne, area ta ce, jiha ta ce, ita zan fifita a kan can. A garinmu ne, ina ciyaman garinmu zan fifita kan saura, ina gwamna local government ɗinmu zan gina saura in rusa. A'a, dole in dai abin na kowa da kowa ne, ka raba shi daidai. Dole in baka yi ba, ka yi zalunci, kuma Allah ba zai baka ba, kuma Allah zai kwashe albarka a wannan gwamnatin. To yau halin da muke ciki za ku ga hali ne mara kyau. Allah Maɗaukaki ya ce, falidhalika fad'u wastaqim kama umirta wala tattabi ahwa'ahum wa qul amantu bima anzalallahu min kitabin wa umirtu li a'dila bainakum. Haka Allah ya ce, Allahu rabbuna wa rabbukum, lana a'maluna wa lakum a'malukum, la hujjata bainana wa bainakum, Allahu yajma'u bainana wa ilayhi al-masir. Cikin suratul Shura Allah ke ce manzansa kai kira, sannan ka tsaya kyam akan hanya ta daidai kamar yadda aka umarce ka. Allah ya sa ne ba zai bauɗe ba, amma Allah ke ce mai tsaya kyam kamar yadda aka umarce shi. Ake gaya manzo kakka bi son zuciyarsu, wala tattabi ahwa'ahum, kakka yadda ka bi son zuciyarsu. Ashe kaga duk sanda za ka bi son zuciya taka ko wasu su sa ka ka bi son zuciyar, to abin da zai biyo shine halaka. Halaka. Annabi yake gaya mana kwasa ne ba zai bi saboda al'ummar sa kenan mu. Aka ce wa qul amantu bima anzalallahu min kitabin, ka ce na yi imani da abin da aka saukan mana littafi, Qur'ani kenan. Yau duk abin da ke damu mu an jingina Qur'ani waje ɗaya, ba da shi ake shari'a ba, ba da shi ake hukunci ba. Amma yanzu 'yan majalisar mu musulmi da suke zuwa majalisa, ai ko da ba da Qur'ani ake ba, to su ya kamata su hararo abin da Qur'ani ya ƙunsa. Ko?
Tun da gashi abin da Allah ya ce umirtu li a'dila bai kan shi, ko a matsayinka na mai gida ka tsinci kanka, wajibi ka adalci tsakanin iyalinka, wajibi ka adalci tsakanin 'ya'yanka. In karanta kwanan nan hadisin Nu'man ibn Bashir, ya ba ɗansa kyauta, bai ba sauran bai je shaida wurin annabi, annabi ya ce ba zai shaida ba. Ya ba sauran ya ce a'a, ya ce to ba zan shaida kan zalunci ba. 'Ya'yanka fa sai kai adalci in dai kana so ka zauna da su lafiya. To haka ƙasa, in kana so ka zauna ƙasa ta zauna lafiya, sai Allah ya danka maka ita, sai kai adalci. In ba haka ba, to za ka shiga cikin ruɗi da hayaniya, kuma ba abin da zai haifar a ƙasa illa lalacewa. Domin duk sanda yanzu ka kawo abubuwa da za su takura, ka kawo abin da za a ce komai ya tsada an kasa saye, mutum 100 sai 50 za su iya saya, 'yan kasuwan su ma jarin nasu karewa zai. Yau nawa 'yan kasuwar da jarin su ya kare raba-raba, saboda abin da za ka sa ka sau kayan kuɗinka a na da za su sau, yanzu ba za su sau ba. Saboda haka 'yan uwa, lallai muna magana wannan, muna magana kan cewa musulunci mu da muke takama da shi ya yi mana umarni da mai adalci a matakin gidaddajinmu, a unguwanninmu, zamanmu da iyalinmu, zamanmu da makwabtanmu, da kuma an jarabce ka da shugabanci ka karɓa ko an baka, wallahi kai adalci. Saboda gobe mutum, ƙarshen hadisi manzo sallallahu alaihi cewa yayi, hadisi ingantacce, manzo sallallahu alaihi wasallam abin da ya bayani a cikin hadisin yake cewa ma min ahadin yakunu ala shay'in min umuri hadhihi al-umma, ba wani da zai kasance akan wani al'amari cikin al'amuran wannan al'ummar tawa, in ji manzo, falan ya adil fihim, kuma bai yi adalci tsakaninsu ba, illa kabbahu Allahu finnar, face sai Allah ya kifa shi cikin wuta gobe kiyama. Ba kai adalci ba. Kaga ashe ya kamata yan uwa mu san abin da zai sa mu ci gaba, mu sami ɗaukaka, to shine ai adalci. Ƙasashe na kafirai da zaka ga suna adalci, komai wani abu a sashi inda ya dace, a tsare dokoki, wanda ya ba daidai ba a yi mashi, ga sun zauna lafiya. Mu kuma nan mu ne majority musulmi, amma sai ka ga zalunci zalunci yasa an ba mai hattara ba, sai ka ga ba abin da zai haifa mana kullum sai ce ma baya. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu gane, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa, Allah ya ba mu yin adalci a tsakaninmu, Allah ya tsare mu da yin zalunci. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar.